Mafifici yawan sarriyar jiki wanke fadar kamar lalaci. Wai yau a tunaninsa shi ya gano ya cancanci ya waƙe jikoki da Mustapha ɗaha mafifici wanda dukkanin nasaba wata gare su a mukami na ahadin gari. Wani jiran Muhammadu, to Allah ne ya zaɓi su, ba mai jini irin nasu, ba mai isa ya tamkar su. Wanda dokai bai san su, kada ka ce da shi gauna. Sharifai ahalil baiti ina son ku. Sharifai ahalil baiti ina son ku. Walla ko mawadaci ne, wadatar sama amfani sai yana son ku. Walla ko masarauci ne, sarautar sama amfani sai yana son ku. Kai salati ba shi cika, ahadin da bai sai an sanya sunan ku. Ran gidan Muhammad, Ibn mai ce da zaina majan Aisha manzona. Ina aje dukkanin lamari yanzu bege na komo. Gare na gina ya nufin ɗaukar da kaina ba ganmu. Ba tallafa mana annaba kai ba wallahi sai bozona. Ka gaje da mazaje a gurin kyauta da hannun baiwa. Muhammadu ceto da kausara gare ka suke ranar tsaiwa. Shi yasa tun daga duniya nake ta miƙo ƙoƙona. Muhammadu Rasulallah alaina anta sayyidul rabani aya wa ma'arifatullah anta ayyudu quyudi za ka kai na manzan Allah shi ne nufi kan gona. Muhammadu Rasulallah ya barka ya sa ana zargina waɗansu mutumin banza ko maroƙi suke kallo na saboda ni ba da wani aiki sai ya banka masoyina. Kusa ne ni ba ina neman wani abu yake sa nake bibiwa abin yabo ne ke waƙe kansa wallahi ba wai wai ba. Shi yasa dole ku ta zuwa idan ina yin waƙe na. Wata abasa majan Aisha manzo. Sanu ɗan Aminatu angon A'i. Wato kai kaɗai kai ka je Isra'i. A cikin To Allah cikin kudura kuma ya so ya kashe su ba mai ce da shi na gura. Shi ma kaɗauce ne cikin mulkinsa Allah rabbuna.
Allah muna roƙo ka yaye daga masifuna.
Eh Allah kai ne kai izini cewa mu roƙe ka. Kuma kai ne kai mana alƙawarin samun amsawarka. Shi ne gani da ruwa da ya samu muka tara gaban.